أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الكريم. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. Wato yan uwa musulmi, kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri mai sunan Zauren Tunatarwa, muna tunatar da juna sanin muhimmancin dokokin addinin Musulunci wanda Allah Subhanahu wata'ala ya tanada. Yau ma shirin namu ya zo ne ya tunatar da mu akan ma'anar godiya. Ita godiya tana ɗaya daga cikin matakai waɗanda sai sun haɗu ne ma ibadun bayu suke karɓuwa, suke da ƙoƙarin su yake zuwa wajen Allah har ya samu karɓuwa. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala ya ce a Suratul Zumar, ya ce: "Wala yarda li ibadihi al-kufra."
ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم.
Allah ta'ala ya ce: "Wala yarda li ibadihi al-kufra." Allah bai yarje wa bayin shi ba kafirci, bai taɓa ba bawa wata dama ba da zai je aikin asha ko shi ya kafirce mashi. Allah ce bai taɓa ba, shi baya ba da irin wannan dama ta da bayu su kafirce ne. Cewa in tashkuru, idan kuka kasance kuna masu godiya ga baiwar da Allah ya muku, to yardahu lakum, shi ma Allah zai yarda ku. Wato matakin ibada ta samu karbuwa da ƙoƙarin bayu da suke yi, sai in sun kasance matakin farko suna gode ma Allah ga abin da ya masu na ni'ima, ba sa korafi, ba sa rena. Kuma ita wato godiya, idan ba ya kasance mai godiya ne ga Allah, to Allah ma yana tausayin shi. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala a cikin Suratul Nisa, Allah ta'ala ya ce: "Ma yaf'alu Allahu bi azabikum."
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah ta'ala ce: "Ma yaf'alu Allahu bi azabikum." Allah ta'ala ce yaya ne zai yi maku azaba shi Allah, matuƙar muddin ku kasance in shakartum, ku kun kasance masu godiya. Ta yaya Allah zai azabta da ku? Ta yaya za ku ga wahalhalu a cikin rayuwa? Ta yaya za ku ga matsatsi a cikin rayuwar, matuƙar kun kasance ku masu godiya ne ga Allah, kuma kun kasance wa amantum, ku masu ban gaskiya ne ga Allah, kun imani ga Allah? Wa kana Allah, Allah ya kasance shakiran, mai yawan godiya ne, alima, kuma yana kula, yana sani ga dukkanin da ƙoƙarin bayu suke yi. Allah bai wofantar da ƙoƙarin bayu. Wato kuma ita godiya, idan mutum yana godiya wa Allah, to zai kasance shi Allah da kanshi ma yana ƙara mai ni'iman da ya mai. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala ya ce a Suratu Ibrahim: "Wa idh ta'adhana rabbukum."
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Haka Allah Subhanahu wata'ala ya ce: "Wa idh ta'adhana rabbukum", lokacin da Allah Subhanahu wata'ala mai kula da rayuwarku ya sanar cewa la in shakartum, idan kuka kasance kuna gode mashi Allah, kuna godewa da baiwan da ni'imomin da ya maku, to ya ce la azidannakum, hakika ya alƙawarin zai ƙara maku duk abin da ya maku, wato na baiwa, kwanciyar hankali, wadata, wato duk abin da ya maku na tausayi, Allah ya alƙawarin zai ƙara maku matuƙar kuka kasance kuna godewa ga abin da ya maku. Amma wala in kafartum, idan aka kafarce, kuka kafarce wa baiwar da Allah ya maku, kuke ganin bai maku ba, kuke ganin ya ma wani bai maku, ku bai maku ba, ko kuwa da ya maku ko rena, to Allah ta'ala ce inna azabi, lalle azaba ta la shadid. Allah ta'ala ce matsananciya ce, yana tsananta azaba. Za a yi ta wahalhalu a rayuwa saboda an ki gode wa Allah, ya yi an gani bai iya ba, sai ya bar ku da kanku ku yi ta yi, ku yi ta wahala. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu masu godiya ne ga Allah, kuma baiwar da ya mu Allah ya kara mu, Allah ya kare ƙasar mu, ya ba mu kwanciyar hankali. Inda ke da kuma matsaloli Allah ya janye ya kawo sauƙi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.